Assalamu alaikum al'ummar ƙasashen AES. A yau mun zo muku ɗauke da wani rahoto na farin ciki ga ƙasashenmu na AES. A yau dai al'amuran farin ciki da dama sun faru a cikin ƙasashenmu na AES, wato ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Za mu fara rahoton mu da ɓangare na farko, wato yanda aka hallaka 'yan tawayen Azawad a yankin Tinzawatin. A yau dai an hallaka 'yan tawaye da dama a wannan yankin na Tinzawatin, wanda aka yi lissafi aƙalla sama da mutum 20 da wani abu. Wato sama da mutum 25 zuwa 30 ne aka hallaka a wani yunkuri da aka yi a yau. A yau 1 ga watan 12 shekara ta 2024. A yanda rahotai suke nuni dai, a yau ne ƙungiyar nan ta Azawad take gudanar da wani muhimmin taro a yankin nan na Tinzawatin. Yankin da yake kilo 10 tsakaninsu da ƙasar Algeria. Wasu bayanai ma sun ce kilo 5 ne tsakaninsu da shiga ƙasar Algeria, wato inda aka yi taron. Inda aka hallaka wasu manya-manya daga cikin shika-shikan ƙungiyar na Azawad lokacin da suke gudanar da wani taro. Sai ƙasar ta Mali ba ta yi wata wata ba, ta aika sababbin jiragenta wanda ta siyo daga ƙasar Turki a makonnin da suka gabata, inda ta yi gwadin ƙarfin jiragen nata da kuma ingancin aikin su akan wannan 'yan tawayen. Bayanai sun yi nuni da cewa da kimanin manya-manya daga cikin ƙungiyoyin na Azawad sama da guda takwas ko kuma 10 ne suka kwanta dama a wannan yunkuri da aka yi. Ko da yake idan ɗan tawaye ya mutu sai dai a ce ya kwanta hagu, ba za a ce ya kwanta dama ba. Inda dukan su an hallaka su kiyama, kuma baya da haka an yi nasarar kama wasu daga ciki wanda suke ƙoƙarin tserewa. A sanin kowa doka ce dai, kuma ƙasa da dama sun hana tun wani abu wanda zai tayar da tarzoma. Inda su kuma wannan a matsayinsu na jagorori suke ikirarin cewa su ne shugabannin ƙungiyar nan ta 'yan tawaye. Baya da haka ƙasar ta Mali dama tuntuni ta gargaɗe su su miƙa wuya tun kafin ran gwamnatin ƙasar ya gama ɓaci. Sai dai a halin yanzu sun kai ma hukumar ƙasar ta Mali sun kai ta har wuya, inda tuni ta fara ɗaukar matakai. Baya da 'yan kwanakin baya dai an yi kwatankwacin irin wannan kin, sai dai a halin yanzu fa ba zato ba tsammani aka kai wannan samaman a ranar yau. Inda a tun da rana ne aka gudanar da wannan al'amari, kuma ba shakka dukansu wannan wanda muka ɗora muku hotuna a kai wannan. To dukansu suna daga cikin wanda suka kwanta dama a cikin wannan al'amari. Mu dai fatan mu Allah ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen mu na AES da ma ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. To sauran kuma rahoton mu na biyu. Hukumomin da suke kula da iyakar Burkina Faso da kuma Cote d'Ivoire sun yi nasarar kama wasu manya-manyan 'yan ta'adda wanda aka yi ƙoƙarin shiga da su cikin ƙasar ta Burkina Faso. Kamar yadda kuke gani dai, wannan mota ce wadda take dakon robobi, wato tiyo irin wanda ake amfani da su. Wanda a halin yanzu dai a haka babu wanda zai ga wannan mota ya ɗauka cewa akwai mutane a ciki. Sai dai idan kun ga cikinta abin zai ba ku mamaki. Kamar yadda kuke gani, wannan shine cikin motar inda ake amfani da ita domin shigo da wasu kayayyakin da doka ta hana a shigo da su. Inda a ranar yau ma Lahadin nan 1 ga watan 12 an kama kimanin sama da mutum 30 a cikin wannan mota wanda ake ƙoƙarin shigowa da su ƙasar Burkina Faso, wanda suka fito daga ƙasar Cote d'Ivoire. Wanda ana so a yi amfani da su ne domin tayar da tarzoma ko kuma kai wani samame na ta'addanci a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Sai dai ƙwarewa irin ta jami'ai sun gano cewa wannan motar akwai abin da bai kamata a shigo da su cikin ƙasa ba, tsaf suka tsaye da ita kuma suka caje ta, suka gano cewa gashi abin da yake cikin ta. Tuni dai a halin yanzu an kama su, kuma za a tabbatar za a tsaurara bincike akan gano dalilin da ya sanya aka shigo da wannan mutanen cikin ƙasar Burkina Faso ba bisa ƙa'ida ba. Duk da ma dai kowa ya sani ana amfani da ƙasar Cote d'Ivoire dama wajen shigowa da kwatankwacin irin wannan mutanen cikin ƙasar Burkina Faso. Sai dai wannan shine karo na farko da aka kama irin wannan mutane a cikin irin wannan hanyar da ake shigowa da su. Wannan abu ne wanda ya kamata gwamnatocin gabaki ɗaya su tsaurara tsaro a bakin iyakokin ƙasashen gabaki ɗaya. Domin ba mamaki za a iya bi ta wata hanyar domin a shigo da wasu mutanen da za su iya tayar da zaune tsaye a cikin ƙasashenmu na AES. To mu dai fatan mu a koda yaushe dare da rana shine Allah ya kare mana ƙasashenmu da shugabanninmu da ma al'ummar ƙasashenmu gaba ɗaya.